Assalamu alaikum. Al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da karatun Hikmatun Minat Tarikh, littafin da ke ɗauke da tataccen tarihin abin da ya auku tsakanin lokutan wafatin Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam zuwa shahadar Sayyidina Husaini radiyallahu anhu, wanda ake gabatarwa a duk ranar Litinin tsakanin sallolin Maghrib da Isha'i a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsageru, Rimo Local Government, Katsina State. Malam Abubakar Mai Kano, limamin masallacin kuma shugaban babbar cibiyar nan ta bincike da yaɗa da'awar musulunci da ba da tallafi, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA Katsina State, ke gabatarwa. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي: تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin wannan, muna karatu a littafin Hukubatun Minat Tarikh, ma baina wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam ila maqtal Hussein radiyallahu anhu, wallafar Uthman ibn Muhammad al-Khamis. Littafi ne wanda yake bayani akan ingantaccen tarihin musulunci, musamman abin da ya faru shekarar da manzan Allah ya rasu, daga nan har zuwa shekara ta 61 bayan hijira, lokacin da sai na Usaini jikansa ya samu shahada. Idan ba manta ba, makon da ya gabata mun tattauna akan maganganun malamai daga cikin maluman Shi'a wanda suke ba da shaida da kansu akan cewa waɗanda suka kashe Usaini su ne mutanensu, mutanen Kufa, mabiya masu goyon bayan Aliyu da 'ya'yansa. To su ne dai kuma mutanen da suka ɗauki makami suka kashe ɗansa, suka kashe jikansa, suka kashe ɗansa da 'ya'yan shi, sai na Usaini da kuma 'ya'yansa. Ba mutanen Sham ba, ba mutanen Hijaz ba, ba mutanen Afirka ba, a mutanen Kufa, Kufar Aliyu, inda na Aliyu ya mai da sansaninsa, ya mai da hedikwatarsa. To waɗannan mutane na Kufa su ne suka yi wannan ta'addanci. Shi yasa malam ya koro maganganun malamai, musamman malaman Shi'a, wanda suka tabbatar da alƙalaminsu cewa mutanen Shi'a ko mutanen Kufa su ne waɗanda suka kashe Sayyidina Usaini jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan ya tabbatar mana da cewa su suka kashe sa. Shi yasa yana daga cikin abin da zai baka mamaki, in sun fito suna muzahara kuma sai ka suna zagin su Yazidu, sai ana zagin su baban shi Muawiya. To me hannun Yazidu, me hannun Muawiya a kisan da aka yi ma Usaini? Shi bai ma san abin da yake ba. Idan kun lura abin, kun san wancan lokacin ba waya ke da akwai ba, Su wannan abu yana faruwa a Kufa, Yazidu kuma yana ƙasar Sham, bai san abin da ke tafiya ba. Su suka yi kayansu a nan suka gama, sai daga ba sai Yazidu ma suka ci, amma sai a ta zagin Yazidu, ana cewa su suka kashe Usaini. Har ma wanda ba ɗan Shi'a ba sai ka ji 'yan Shi'a suna ce mashi su Yazidawa. Allah ya sauke. Wannan yana cewa sun jahilci tarihi. To mala ya ce al-mabhasur rabi'u mawqifun nasi min qatl Husayn, matsayin mutane akan kisan da aka yi ma Usaini. Nan mutane yana nufin ba wai ahli sunna ba kadai, a me matsayin mutane akan kisan da aka yi ma Usaini, ɓangarorin mutane, ɓangaren Shi'a, ɓangaren Nawasi, ɓangaren ahli sunna, me matsayin su akan kisan da aka yi ma Usaini. Shi yasa ya ce mawqifun nas, ba wai yana nufin ahli sunna kadai ba, a mutane in general me matsayin su akan kisan da aka yi ma Usaini jikan manzon Allah. La shakka wala raiba anna maqtal al-Husayn radiyallahu anhu kana min al-masa'ibi al-azima allati usiba biha al-muslimuna, falam yakun ala wajhi al-ardi ibn binti nabiyyin ghayruhu, wa qad qutila mazluman radiyallahu anhu wa an ahli baitihi, wa qatluhu بالنسبة لأهل الأرض من المسلمين مصيبة, وفي حقه شهادة وكرامة ورفع درجة وقربى من الله حيث اختاره للآخرة ولجنات النعيم بدل هذه الدنيا الكدرة. ما لا يتي باب شكا ولا ريب كما باب كوكونتو. Malam ya ce la shakka wala raiba anna maqtal al-Husayn radiyallahu anhu kana min al-masa'ib al-azima allati usiba biha al-muslimuna. Babu shakka wala raiba, babu kokonto, anna maqtal al-Husayn, kisan da aka yi ma Usaini, Allah ya kara masa yarda, kana min al-masa'ib, yana daga cikin musiba al'azima mafi girma, allati usiba biha almuslimuna, wadda ta afka wa musulmai, wadda aka jarabci musulmai da ita. Falam yakun ala wajhi al-ardi ibn binti nabiyyin ghayruhu, domin a lokacin da aka kashe shi duk duniya gaba ɗaya babu wani mutum da zaka nuna ka ce wannan ɗan diyar manzon Allah ne sai shi. A lokacin duk sun ƙare, shi kaɗai ya rage wanda za ka wanda ka ce wannan jikan manzan Allah ne ta wajen ɗiyarsa Fatima. To waƙad ƙutila mazluman, to sai gashi kuma da wannan matsayin nasa kuma an kashe shi kuma yana abin zalunta, kisan da aka yi masa zalunci ne. Wa an ahli baiti, kuma ba shi kaɗai ba aka kashe 'ya'yansa. Wa qatluhu bin nisbati li ahli al-ardi min al-muslimina musibatun, to kisan da aka yi masa in ka jingina shi ga mutane wanda suke rayuwa a bayan ƙasa, wannan musiba ce ta same su, domin kashe Usaini musiba ne ga al'umman musulmai. Amma wa fi haƙƙihi, amma shi a wurin Usaini musiba ce ba musiba ba ce ba, shahadatun wa karama, ya sami shahada sannan kuma ta bayyanar da karamarsa. Wa raf'u darajatin, ya samu ɗaukakar daraja. Wa ƙurba minallahi, ya samu kusanci zuwa ga ubangijinsa. Haisu tarahu lil akhirati wal jannatin na'im, yayin da Allah ya zaɓe shi ya tafi da shi zuwa ga lahirarsa da kuma shigar da shi aljannoninsa masu ni'ima, badala hadhihi dunya alkadira, maimakon wannan duniya wadda take wulakantacciya ba bakin komai ba. Kaga shi ɗaukaka ne a wurinsu kenan, ko ba haka ba? Mai amfanin zaman duniya? Ko kai zan kasan kana da garantin aljanna ne, ba sai ka sallami duniya ba ka ƙara gaba ka huta.
Ana fama da matsaloli ga su kala-kala. To sai kana da garantin in ka tafi can lahiya ne, sai ka ka huta. To amma matsalar baka san abin da zaka iske ba. To shi yasa gare ne ka tsaya ƙara yin guzuri, a ƙara tuba kuma daga abubuwan da ake na kurakurai. To shi sai Allah ya zaɓe shi, ya tafi da shi lahirarsa, aljannarsa, aka raba shi da wannan duniya wulaƙantacciya. Kaga shi a wurinsa ɗaukaka ce. Shi ya sanya shi kisan sai na Usaini yana zama musiba ne in an jingina shi ga mutane musulmai. Lalle ga al'ummar musulmai, musamman wanda suke raye a lokacin, musiba ce. Domin ku lura, kashe rai ba ma na Usaini ba, kashe rai na mutum na musulmi ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi sai ya ce da a kashe ran mumini guda ɗaya, gara an je an samu ɗakin Ka'aba an rushe, ya fi sauƙi a wurin Allah. To kaga duk abin da za a kwatanta shi da rushe ɗakin Ka'aba, kaga wannan babban laifi ne. To balle wannan ran, rai ne mai tsada, rai ne wanda a duniya gaba ɗaya a lokacin babu rai irinsa. Shi kaɗai ne wanda za ka ce ɗan Fatima ne wannan, Fatima kuma ɗiyar manzan Allah ce. Shi kaɗai ne sai aka kashe shi. Kuma kisan ma wani irin kisa na zalunci, aka kashe shi, sannan aka bi 'ya'yansa kuma da aka kashe. To kaga wannan babban musiba ce. Amma tabbas shi a haƙinsa, a wurinsa, wannan shahada ce samu, kuma karama ce, sannan ɗaga darajarsa ne, sannan kuma ya neman ya kusanci ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa nahnu naqulu, sai ma da ce to mu a nan abin da muke cewa, laitahu lam yakhruj. Kai can Usaini, ina ma da a ce bai fito ba lokacin da ya fito ya baro Maka zuwa Karbala, zuwa Kufa. Ina ma da a ce bai taho ba. Kaga da bai fito ba, haka za ta faru? Da haka ba ta faru ba. Walidhalika nahahu akabiru sahaba fi dhalika alwaqti. Shi yasa lokacin da ya shirya zai fito, manyan sahabbai wanda suka rage a wannan lokacin sun yi ƙoƙarin hana shi. Bal bi hadha al-khuruj nala ulaika zalamatu ad-dugatu min sibti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta qataluhu mazluman shahidan, wa kana fi qatlihi min al-fasad alladhi ma lam yakun yahsulu law qa'ada fi baladihi. Malam ya ce manyan sahabbai na lokacin sun yi bakin ƙoƙarin su hana shi fita. Mun karanta a baya sa Abdullahi dan Abbas, sa Abdullahi dan Umar, kaga manyan sahabbai ne a lokacin. Su Abu Sa'id al-Khudri sun yi bakin ƙoƙarin su ga cewa Usaini bai taho ba, amma Usaini ya cije ya kafe shi sai ya tafi. Shi ne ba yake cewa kai san Usaini da ma bai fito ba, da haka bata faru ba. Su ma manyan sahabbai da suke ƙoƙarin hana shi, abin da suka hanga kenan suka yi ƙoƙarin hana shi. Bal bi hadal khuruj, malai ce sai dai ba haka al'amarin ya kasance ba. Wannan fitar da yayi da ita ne nala ulaika zalamatul dugat, waɗannan azzaluman mutanen 'yan ta'adda suka samu dama min sibti rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akan jikan manzon Allah, hatta qataluhu masluman, har suka samu dama suka kashe shi yana abin zalunta, shahidan, yana mai samun shahada. Wa kana fi qatlihi min al-fasadi, lalle a kisan da aka yi ma Usaini akwai banna wadda ta faru, fasadi ne, alladhi ma lam yakun yahsulu law qa'ada fi baladihi, wanda da wannan bannar bata afku ba inda Usaini yayi zaman sa a Makka bai fito ba, kaga da abun bai faru ba. To amma kaddara ce ta riga fata. Walakinahu amrullahi tabaraka wa ta'ala, ma qaddara Allah Tabaraka wa ta'ala kana walau lam yasha'il nasu. Kaddara ce ta riga fata. Sai malai ce sai dai al'amarin Allah ta'ala yadda yake, abin da duk Allah ya kaddara to kana shine yake faruwa. Walau lam yasha'in nas, ko da mutanen duniya ban so abin ya faru ba, ba wanda ya so Usaini ya fita, ba wanda ya so a kashe shi. To amma haka Allah ya kaddara, ya zaka yi? Ba yadda zaka yi, ba wani wanda zai iya hana wannan abin ya faru, tunda Allah ya rubuta hakan sai ta faru. Shi yasa su sahabbai wanda suka yi ƙoƙarin hana shi, kaga me suka yi? Da suka gaya mashi ya ce a shi sai ya tafi, sai suka kalli abin a matsayin kaddara, sai suka ƙyale, suka ce to Allah ya kiyaye.
Duk ƙoƙarin da aka yi ta yi na a nuna mashi cewa kada ya tafi, Usaini ya ce shi sai ya tafi. Shi yasa waƙi'ar ƙaddara ta riga fata ake ce mata. Ƙaddara ce wadda Ubangiji ya riga ya ƙaddara hakan zai faru, to kuma ta riga fata. Sai al'amarin ya zo ya faru, Usaini ya fita ya tafi, aka kashe shi yana abin zalunta. Wa qatlul Husaini laysa bi a'azami ko laysa bi a'azama min qatlil anbiya'i. Wa qad qaddima ra'su Yahya ibn Zakariya salawatullahi wa salamuhu alayhi maharan libaghi wa qutila Zakariya, wa kadhalika qutila Umar wa Uthman wa Ali, wa ha'ula'i kulluhum afdalu min al-Husayn radiyallahu anhum wa anhu. Falidhalika la yajuzu lil insani idza tadhakkara maqtal al-Husayn an yaquma bil ladami wash-shaqqi wa ma shabaha dhalika, bal kullu hadha manhiyun anhu, fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama qala laysa minna man ladama al-hududa wa shaqqa al-juyuba. Wa qala sallallahu alayhi wasallama ana bari'un min as-salika wal halika wash-shaqqa. Mala ya ce kisan da aka yi ma Usaini laysa bi adami man qutila min qatl anbiya'i. Lalle an kashe Usaini musiba ce. Sai mala ya ce amma ya kai kashe annaba, yana son ya ma'ai shi a raddi, shi yasa sai ya ɗauko zancen a haka. An tabbatar da kisan da aka yi ma Usaini musiba ce, kuma kisan da aka yi ma Usaini zalunci ne, amma kaddara ce ta riga fata. Da haka ba wanda ya sai hana a kashe Usaini, sai an kashe shi tunda haka Allah ya tsara. To tunda haka Allah ya tsara, me zaka zo kana zagin wani mutum a yanzu wanda shi lokacin da aka kashe Usainin ba a haife shi ba, kai ma da kake zagin ba a haife ka ba, kuma ko da kai kana raye a lokacin kai ma ba abin da zaka iya sai abin ya faru tunda Allah ya kaddara sai ya faru. To sai mala ya ce to tunda kaddara ne, musiba ce kam tabbas an kashe Usaini musiba ce. To amma abin lura sai malam ya ce shin da kisan Usaini da kisan da aka yi ma annabawa wanne ya fi zama musiba mafi girma, ta annabawa ko ta Usaini? Eh, kisan annabawa ya fi zama musiba. Dan duk yadda kake son Usaini ba za ka ce ya Usaini ya fi annabin Allah ba. Usaini bai kai annabawa daraja ba. Annabawan Allah sun fi Usaini daraja. Annabi Musa ya fi Usaini daraja. Annabi Yahaya, annabi Zakariya duk sun fi Usaini daraja. To shine sai malam yake cewa wa qatlu Usaini, kisan da aka yi ma Usaini laysa bi a'azama min qatl al-anbiya, bai fa kai girman kisan da aka yi ma annabawa ba, bai kai girman kisan da aka yi ma annabawa ba, domin an kashe annabawa. Wa qad qaddima ra'su Yahya ibn Zakariya salawatullahi wa salamuhu alaihi maharan lil baghi. Annabi Yahya dan Zakariya kashe shi akai, kuma kisa na wulaƙanci, domin kan shi aka cire aka biya sadakin wata karuwa da shi kan. Wata karuwa ta ce in za a yi fasikanci da ita sai an ciro kan Yahya annabin Allah. Aka samu wani kuma ya yi shahada ya kundin bala ya je ya kaso shi ya kawo mata kan a matsayin sadaki ne ya sadu da ita tana karuwanci. Ya kai wulaƙancin da aka yi ma Usaini bayan an kashe shi ya fi. To haka aka yi mashi. Wa qutila Zakariya, babansa Zakariya shi ma kashe shi aka yi, annabin Allah ne shi ma. Wa kadhalika qutila Umar. In ka dawo cikin sahabban manzan Allah, sai na Umar me ya faru da shi? Kashe shi aka yi. Wa Usmanu, sai na Usman me ya faru da shi? Kashe shi aka yi. Wa Aliyu, baban Usainin, sai na Aliyu Allah ya kara masa yarda, me ya faru da shi? Kashe shi aka yi. Wa ha'ula'i kulluhum afdalu min al-Usaini. Waɗannan da aka lissafa da Abubakar da Umar da Aliyu duk sun fi Usaini daraja, sun fi Usaini falala. Ko ɗan shi'a ya ce maka bai yadda Abubakar ya fi sa ba, bai yadda Umar ya fi sa ba, to duk abin shi dai zai yadda Aliyu ya fi shi, ko ba haka ba? Radiyallahu anhum wa anhu. To shin su waɗannan Sun fi Usaini daraja, an kashe su. Me yasa 'yan Shi'a ba sa fitowa su yi baƙin ciki, su yi hayaniya ranar da aka kashe waɗannan, sai ta Usaini? In dai an ce yin baƙin ciki an kashe Usaini ibada ne, Aliyu baban Usaini ne kuma ya fi shi daraja, shi ma kashe shi aka yi, me yasa ba za a yi baƙin ciki ranar da aka kashe shi ba? Nan za a gane cewa abin da wata manufa ake yin sa. Amma in dai addini ne, to tabbas in ka ce a yi ma Usaini zaman makoki, a yi ma Usaini bakin ciki an kashe shi, to ya kamata ka ce a yi ma babansa ma Aliyu, ya kamata ka ce a yi ma Usman, ya kamata ka ce a yi ma Umar. Don ka ce masu ba sa cikin sahabbai, to ya ga annabawan Allah ma an kashe su, su ma sai ka gano ranar da aka kashe, sai ka zauna kana kuka kana bakin ciki. Kuma duk wanda ya ce zai mai da kuka da bakin ciki na an kashe wani ya zama ibada a wurinsa, to kullum kuka zai ce, don kullum an mutu, kullum akwai wanda ya mutu. To sai ka zauna kai ta kuka, kai baka aikin komai sai kuka an kashe wani shekara 1000, kai har yanzu baka yi haƙuri ba, ko mutumin nan ba abin da ka haɗa da shi, baka haɗa addini da shi ba, baka haɗa zumunta da shi ba, to kukan me za ka yi an kashe shi? Ai sai kai haƙuri haka da ko ba haka ba? Allah ya sauke. Malam ya ce fali zalika la yajuzu lil insani. To tunda kawai an kashe waɗancan ba a ga ana yin wannan abubuwan ba, malam ce to saboda wannan ne fa bai halatta ga mutum idza tadhakkara maqtal al-Husayn, idan ya tuna da kisan da aka yi ma Usaini, an ya kuma bil ladami, ya dinga marin fuskarsa, wa shaqi, yana yaga tufafinsa, wa ma shabaha zalika, da waɗansu abubuwa da suke kama da wannan na nuna bakin ciki. A bal kullu hadha manhiyun anhu, waɗannan duk abubuwan ba musulunci ya hana, manzon Allah ya hana. Fa inna nabi sallallahu alaihi wasallam qala, dan manzon Allah yana cewa laysa minna man ladamal hudud, bai tare da mu wanda ya dinga marin kuncinsa dan an masa mutuwa, wa shaqqal juyub, ko ya dinga yaka, ya dinga kece wuyar riga, ya kama rigar sai ya keta, manzon Allah ya ce bai tare da mu. To kaga wannan ai shine abin da yan Shi'a suke ranar Ashura ko za ga suna dukan jikinsu, suna dukan jikinsu, suna marin fuskar su. Abin ya wuce nan, wuka mutum zai ɗauko yana ya datsa ma kansa. Mutum nawa ya mutu ta hanyar irin wannan? Wani adda zai samu ya dinga sarar jikinsa. Saboda me? Saboda an zubar da jinin Usaini a irin wannan ranar, to dole duk ɗan Shi'a shi ma ya zubar da jininsa. Duk nau'in azaba suna ba kansa a irin wannan ranar. Ya kai ga fa yanzu za a hura wuta, mutanen suna bi ta cikin wuta kamar ba mutane ba. Wuta lafiya lau, garwashin wuta za ka gani a sanya shi da tsawo haka, sai mutum ya shigo ta nan yana taka saman wuta ya wuce. Wani irin addini ne wannan? Mutum ya ji ma kansa ciwo kamar ya yi accident, a tafi da shi asibiti a kwantar da shi, sai ya wata guda yana jiya, wai shi nan wai duk nuna bakin ciki ne na an kashe Usaini. To shi ne mala yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan, ba wai ka yanki jikinka ba, marin kanka ma manzan Allah ce in kai baya tare da kai, ko ka yaga tufafi, manzan Allah bai tare da kai. Wa qala, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana bari'un minas salika, ni annabi na barranta, ba ruwana da as-saliqati, mai ihu idan an yi mutuwa, wal halika, da kuma mai aske gashin kansa, wa shaƙa, da kuma wadda za ta dinga kece tufafinta. Kun ga duk sigar ta zo da siga ta mata, saboda a jahiliya mata ke irin waɗannan abubuwa. Shi sa sai manzon Allah ya dinga faɗar jinsin mata. Amma wannan bai nuna cewa namiji ma baya shi, ko namiji ya haka shi ma ya shiga ciki. Mala ce wasaliqatu, ita as-saliqa allati tasihu, ita ce wacce take ihu da kururuwa idan an yi mutuwa. Wal haliqatu, al haliqa kuma allati tahliqu sha'raha, ita kuma sai ta aske gashin kanta saboda nuna bakin ciki. Wa shaqa allati tashuqqu thiyabaha, mai ainihin kece tufafinta. Manzo Allah ce duk ba ruwan mu da su. To ku lura nan fa manzo Allah yana maganar an yi mutuwar yau, mutum ya zo yana wannan abin ya ce ba ruwan da shi. To ina ga wanda mutuwar nan ta yi shekara 1000, sai shi kuma ya zo yana wannan abin, shi bi manzo Allah zai ce mishi. Shi wannan gagawar nan gaban shi yake wannan, yana wannan bakin cikin shi. Shi wannan ba gawar, bai ma taɓa sanin gawar ba, bai san gawar nan ba, bai da wata alaƙa da ita.
Gawan ba ta mutu shekara 1000 da ta wuce, amma shi yanzu zai zo yana ihu yana kuka an kashe Usaini. Ina ka taba ganin wannan haukan saboda Allah? Kaga wannan hauka ne. Lokacin da aka yi kisan nan baka da, amma sai ka zo kana kuka, wai kuka har ya kai ga kana waɗansu abubuwa na nuna bakin ciki, na cire kaya, na dukan jiki, na ainihin sarar jiki da zubar da jini. Saboda aƙidar su duk ranar 10 ga wata ɗin nan duk ɗan shi'a sai ya zubar da jininsa. Duk ɗan shi'a ba a ɗauke masa ba, ko yau aka haihu shi inda ɗan ƴan shi'a ne sai an zubar da jininsa. To wajen zubar da jinin kowa yana yi gwargwadon imaninsa. Wanda ya imani mai zurfi a shi'a to shi wannan fa sai abin da Allah ya so, wuka zai samu ya datsi kansa. To wanda kuma su lallabawa suke da taqiya da sauransu, wani ma gida zai shiga sai ya samu ya allura kawai sai ya cika haka sai jini ya fito, shi ma dai ya zidda jini. Waɗansu ma miyagun 'yan shi'a a nan Najeriya sai suka dinga zuwa asibiti a ranar, sai a ce maimakon ka zidda ka je asibiti ka ba da donation na jini, sai su je asibiti sai suna ba da jini ana cira daga jikinsu. Waɗansu malamai suka ba su wannan fatawar tun lokacin wannan Rafsanjani a Iran, shi ya fara ba da wannan fatawar, ya ce da wannan zubar da jini da ake yi a dinga zuwa asibiti ana ba da jini. To sai waɗansu 'yan shi'a suna zuwa asibiti suna ba da jini. To akwai 'yan ɓangaren shi'a da ake ce ma Rasulul Azam Foundation a Najeriya, 'yan RAF, yawancin su ne suke tafiya asibiti sai suna ba da jini. Amma su wannan dama 'yan Zakzaky su mawakata ne, abinda suka gada a shi, amma abinda suka ga dama suke yi. To su ne za ka ga waɗansu ya shiga gida sai ya ɗan tsiri kansa sai allura sai jini ya fita. Ba mu dai fara ganin sun fara irin wannan abin da ake a Iraki ba ko a Iran, kaga mutum yana dukan jikinsa da makami jini yana fita. Ba su fara wannan ba a nan wuri, amma za su fara ne tunda an fara tsira da allura, za a ce ranar da za a tsara da wuka ɗin ba. Wa ƙala sallallahu alaihi wasallam, a wani hadisi manzan Allah ya ce innan na'ihatu ko innan na'ihata idza lam tatub fa innaha tulbas yawmal qiyamati dir'an min jarab wa sirbalan min qatiran. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce innan na'ihata, mai kukan mutuwa namiji ko mace, idza lam tatub, idan bata tuba ba, fa innaha tulbasu yawmal qiyamati dir'an min jarabin, to a kiyama za a sanya mata mayafi na jarab, na fata. Kasan fata tana da cin wuta, to mutum yana cikin wuta kuma sai a sanya masa mayafi na jarab na fata. Sannan wasu ribalan min qatirani, sannan za a sanya mata wando na qatiran. Qatiran shine narkakkiyar darma, kaga ita ma akwai cin wuta, to sai a saka mata wannan tufafin sai ya zamanto jikinta darma ce kuma narkakkiya kuma ga wuta. Ya za ka ji zafin? Allah ya sauwaƙe. Wannan hadisin yana cikin littafin Imam Muslim a Kitabul Jana'iz, babu tashdidi fin nihayati, hadisi na 934. To waɗannan hadisan da malam ya kawo, wani ɗan shi'a yana iya cewa to a duk a littafanku ne na sunna, ya ce shi bai yarda da su ba. In ka ce masa abin da kuke na kuka da yaga tufafi da kaza da kaza musulunci ya hana, ka kawo mashi waɗannan hadisan, yana cewa shi duk bai yarda da su ba. To kaga ya za ka yi shi? Shi yasa a wannan wurin da kamata ya yi malam mai littafi ya shiga littafan 'yan shi'a ya kwaso hadisansu, saboda su ma kansu 'yan shi'a ɗin hatta a littafan addinin shi'a an hana wannan abu. Shi yasa za ka gane ita shi'a kawai hauka suke kawai, ba wai suna bin littafansu ba ne ba. Littafan shi'a da dama sun zo da nassoshi wanda suke haramta yin kuka idan an mutu, ko mutum ya yanki jikinsa idan ya an mutu, ko ya sa bakin tufafi. Tunda kun san idan Muharram ya kama, tun daga 1 ga watan Muharram har zuwa 10 ga watan Muharram, 'yan shi'a ma lokacin baƙaƙen kaya suke sawa. Duk ɗan shi'a inda yana da nasibi a cikin shi'a, yana da ɗan zurfi haka a cikin shi'ar, to za ka samu yana sanya baƙaƙen kaya. Ko da namiji ne, baƙin wando, baƙar riga, baƙar hula, baƙin takalmi. To su dama matan kullum cikin baƙaƙe suke.
Haka za ga suna yawo sai kwana 10 nan ya ƙare, saboda duk ana cikin zaman makoki ne, zama kwana 10 ɗin nan. To ranar 10 ga wata kuma ita ce ranar Ashura, ranar suke fitowa su wannan muzahara. To shi hatta wannan sanya baƙaƙen tufafin a littafan Shi'a dai an hana wannan. Kawai dai suna yin son zuciya ne a addinin na Shi'a ɗin ma. Kaga bata saman bata kenan. Dama can addinin batacce ne, to kuma abinda ma addinin ya faɗa na bata ɗin kuma ba sa aiki da shi, sai suka ƙara ɓacewa, sai suna abinda suka ga dama a cikin addinin. Misali, daga cikin hadisan su na yan Shi'a ɗin wanda suke cewa an hana wannan, akwai hadisin da ya zo a littafin Nahjul Balaga. Nahjul Balaga mun yi bayanin sa, hudubobi ne na Aliyu suka ce an tara a ciki, duk da dai abin bai littafin baya da isnadi kamar yadda malaman hadisi suka faɗa. To a cikin sa, a cikin Nahjul Balaga din, an ruwaito cewa anna Aliyan alaihi salam qala: man daraba yadahu inda musibatin ala fakhizihi faqad habita amaluhu. Sai da Aliyu yake cewa duk wanda ya doki cinyarsa a lokacin da musiba ta taso, to Aliyu ya ce da ya yi wannan dukan sau ɗaya, duk aikinsa ya lalace, wanda ya yi duk wani aikinsa na ibada da ya yi ya lalace. Aliyu ya faɗi wannan ya gaya ma 'yan Shi'a. Sannan shi Usaini, wannan yana cikin Nahjul Balaga. Sannan Usaini, Allah ya ƙara masa yarda, Usainin da aka kashe a Karbala, ya faɗa ma 'yar uwarsa Zainab a Karbala, kamar yadda ya zo a littafinsu, a wani littafinsu na Shi'a, Muntahal Amal, a juzu'i na 1, shafi na 248. Littafin da Faransanci aka rubuta shi, amma dai malaman sunna sun juya shi cikin Larabci. Ga abin da yake ce mata: ya ukti, ahlifuki billahi wa alayki an tuhafizi ala hadha alhalaf, idza qutiltu fala tashqi alayya aljayb wala takmishi wajhiki bi azfariki wala tunadi bil waili wath-thubur ala shahadati. Kaga wannan yar uwar Usaini ce ta jini, diyar Aliyu ce. Kaga idan wani zai ma Aliyu, idan wani zai ma Usaini kuka in ya mutu misali, inda kuka ya halatta, ita ya kamata ko bai kamata ba? Dan wanta ne. To ita kanwar shi din ya kira wata yake cewa: ya ke Zainab, ya ke yar uwata, ki rantse min da Allah akan wani abu da zan faɗa maki, kuma ina son ki kiyaye wannan rantsuwar idan kin yi. Ta ce to ta rantse da Allah za ta yi abin da ya ce. Sai ce idan an kashe ni, kada ki sake ki yage rigarki, kada ki sake ki karci fuskarki da aka yi fakki, karki ihu ko ki kuka kina kiran mun shiga uku mun lalace. Yace karki haka ko da an kashe ni. Sai na Usaini yake ga ma Zainab. To sai kai wanda ba dan uwan shi ba kawai ka zo ka ce za ka yi masa kuka. Sannan Abu Jafar al-Qummi, Abu Jafar al-Qummi shi ma ya wata ruwaya daga shi Sayyidina Ali, daga an Amirul Mu'minin alaihi salam, qala fi ma allama bihi ashabihi. An nakalto cikin irin manganin da Aliyu yake faɗa ma almajiransa, sai yake ce musu: la talbasu sawadan fa innahu libasu fir'auna. Haka Aliyu ya ce musu. Aliyu ya ce ma almajiransa, kada ku sanya baƙaƙen kaya saboda baƙin tufafi tufafin Fir'auna ne. To sai tufafin me suke sa? Kaga tufafin, amma saboda jahilci sun ja wannan. Aliyu, sai da Aliyu aka ce ya faɗi wannan. Kuma a littafin Shi'a Man La Yahduruhu al-Faqih, a shafi na 51, wanda a wannan Abu Ja'far Muhammad ibn Muhammad Abu Ja'far al-Qummi ya rubuta, a cike kawo wannan ruwaya daga Sayyidina Aliyu cewa Sayyidina Aliyu ya ce kada ku sanya baƙaƙen tufafi saboda su baƙaƙen tufafi tufafin Fir'auna ne. So sai ga shi'a ta sanyo baƙaƙen kaya, ba san da wannan ba. Allah ya sauke. Su don haka ba wai kawai nassoshi na sunna kaɗai ba ne ba suka hana wannan kuka da iwace-iwace da yanke-yanke a ranar Ashura, a hatta littafan Shi'a sun hana.
To saboda shi wani addini ne wanda kowa abin da ya ga dama yake a cikin sai kowa abin da ya ga dama kuma a ce shine ibada ɗin. To sai malai ce fal wajibu alal muslimi idza ja'at amsalu hadhihi al masa'if an yaqula kama qala Allah tabaaraka wa ta'ala alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Malai ce abin da ke wajibi akan musulmi idan irin wannan musiba ta zo mashi, me ya kamata ya ce? An ya kula kama qala Allah tabaaraka wa ta'ala, ya faɗi kamar yadda Allah ya faɗa a Alƙur'ani. Allah ce alladhina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda idan musiba ta faɗa musu, qalu sai suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, suratul baqara. To wannan shine abin da ya kamata a ce sun yi. Misali an kashe Usaini musiba ne, to ko kana raye aka kashe shi ba ihu da kuka zaka yi bi, zaka ce ga abin da musulunci ya ce ka ce, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To walle kai baka nan aka kashe shi, to me naka? Sai ka zo yanzu kana ihu kana kuka, duk shekara sai ka yi kuka ka yi zama makoki. Haka suke yi. Idan aka ce maka watan Muharram ya shigo, to sai su fara wannan abu. Idan suka fara za a shiga zaman makoki. Idan aka shiga zaman makoki tun daga 1 ga wata har zuwa 10 ga wata ana sa baƙaƙen kaya, duk yamma za a je a zauna a ta waɗansu karance-karance ana ihu ana kuka. Haka za a ce duk yamma a je a zauna a ta labar, a ta kawo waɗansu labarai, mutane su ta ihu suna kuka. To ranar 10 ga wata kuma shine sai a fito a yi ainihin muzahara ɗin, sai a fito a yi muzahara. To lokacin da daga 10 ga wata sai ka ƙirga kwana 40 gaba, kaga cikin Muharram 10 ga wata saura kwana 20 kenan ya ƙare. So 20 ya ƙare, an shiga watan Safar, ka gana akwai kwana nawa? Kwana 20. To sai ka ƙirga kwana 20 cikin watan Safar, zai ba kwana 40 kenan. To a wannan ake yin wannan tafiya ta tattaki. Za ku auna daga inda zai zamanto zai ku je inda za ku je din rana 20 ga watan Safar, rana ake zaman makoki na kwana 40 da kashe Usaini. To sai su yi wannan tafiyar. To shi distance ɗin da ake tafiyar za su auna distance ɗin daga Makka zuwa Karbala. To irin wannan tafiyar ake so wadda Usaini ya kai ma sai kai a ƙasa. To shi yasa za a ga a nan Najeriya sai suna yanka musu daga inda za a tafi. Misali a nan za a ce waɗannan kuto daga wuri kaza a ƙasa. Mu 'yan Shi'a Katsina aka ce musu je Malumfashi, daga Malumfashi su taka su tafi Zaria a ƙasa. Ana tafiya ana kwana da masu abinci da makaɗa da mawaƙa, ana tafiya ana rawa, an gaji kuma a zauna a huta. Kaga wannan ai meye wannan abu? Wani abu ne wanda yake Allah da ya sauke. To cikin dare in an tafi ɗin nan kuma su dama sun halatta auren mutu'a, waɗanda za su ta auren mutu'a, sawa'un mata tana da miji ko ba ta da miji. To shi ma mijin in ya tafi zai iya zagaya ce ya samu wata kuma su yi auren mutu'a. Su kaga tafiyar ta koma wata tafiya kawai kamar ta 'yan secret society. To 'yan kurkura ake tafiya da su ciki duk da wannan sibikun, suna tafiya ana sa kiɗi, ana tafiya ana cashewa. In wannan set ɗin sun shigo sun yi rawa su cashe, ga masu abinci an aje point point, in kun je wuri kaza za ku iske masu abinci, sai a ba ku abinci ku ci ku sha ruwa. In dare yayi kuma ku samu wuraren kwana, waɗansu shiga daji, waɗansu tafi wata firamare. Duk wadda ta je auren mu, duk wadda ta je wannan tattakin mace, inda za ta zo ta faɗi abin da ake na gaskiya a wurin, wallahi sai ka ji hankalinka ya tashi, sai ka ji hankalinka ya tashi. Allah ya sauke. To malam ya ce mawqifun nas min qatl Hussein. To me mun ji dai musiba ce ta faru, an kashe Usaini akan zalunci, musiba ce ga al'ummar musulmi, amma shi a haƙƙinsa shahada ce da ɗaukaka. To.
To amma menene mawkifin mutane, me matsayin mutane akan wannan abu da ya faru? Sai malai ce annasu fi qatlil Husain ala thalath dawa'if. Mutane dangane da kisan da aka yi ma Usaini sun kasu kashi uku. A ɗaifatul ula, kashi na farko, ya rauna annal Husaina utila bi haqqin wa annahu kana kharijan alal imami wa arada an yashqa asal muslimina. Wa qalu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man ja'akum wa amrukum ala rajulin wahidin yuridu an yufarriqa jama'atakum faqtuluhu ka'inan man kana. Wal Husainu arada an yufarriqa jama'atal muslimina. Wa Rasul sallallahu alaihi wasallama qala ka'inan man kana uqtuluhu fa kana qatluhu sahihan. Wa hadha qaulun nasiba alladhina yubghiduna al-Husayna ibn Ali radiyallahu tabaaraka wa ta'ala anhu wa an abihi. Da'ifa ta farko, gurub na farko na mutane, su suna ganin ya rauna annal Husaina qutila bi haqqin, su suna ganin an kashe Usaini akan daidai, suna ganin kisan da aka yi Usaini yayi daidai. Wa annahu kana kharijan alal imam, suka ce ai tawaye mu shugaba Yazid ne shugaba a lokacin duk an masa mubaya'a, shi kuma sai ya ma shugaban nan tawaye. Wa arada an yashqa asal muslimina, suka ce Usaini ya fito ne da nufin ya raba kan musulmai, a lokacin musulmai sun haɗu guri guda, shi kuma sai yana ƙoƙarin ya raba kan musulmai. Wa qalu, suka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai manzon Allah ya ce man ja'akum, duk wanda ya zo muku, wa amrukum ala rajulin wahidin, shugabancin ku yana kan mutum guda ɗaya, kowa ya da shi ake bi. Sai wannan mutumin ya zo yuridu an yufarriqa jama'atakum, yana son ya raba kan jama'arku. Manzo Allah ya ce bi faqtuluhu, kashe shi. Sai kuma ya ce ka'inan man kana, kowaye shi, kowaye. To sai suka ce wal Husainu, shi Usaini arada an yufarriqa jama'atul muslimina, ya zo ne ya raba kan musulmai. War Rasul sallallahu alaihi wasallama ka'inan man kana, gashi kuma manzon Allah ya ce kowane ne kenan har Usaini. Kun gane point din su? Uqtuluhu, ya ce ku kashe shi. Da aka fakana qatluhu sahihan, suka ce kisan da aka yi mai yayi daidai dan tawaye ya fito yayi. Wa hadha qaulun nasiba, wannan zancen shine zancen ƴan nasiba. Ƴan nasiba waɗansu jama'a ne ana ce musu ƴan nawasib ko nasiba, alladhina yubghiduna al-Husayn, wanda su suna jin haushin Usayn ibn Aliyu dan Aliyu radiyallahu tabaaraka wa ta'ala anhu wa an abihi, Allah ya ƙara yarda da shi da babansa. To kaji da'ifa ta farko, su makiya Usaini ne, ba sa son Usaini, ba sa son Aliyu, bal ba ma son ahlul baiti. To sai suke cewa ai ga hadisi manzon Allah ya faɗa, ya ce duk wanda ya zo zai yi tawaye ma shugaba a kashe shi, kuma manzon Allah ya ce kowa ne shi. Suka ce to don haka wannan hadisin ya ci Usaini, abinda aka yi an yi daidai, an kashe Usaini saboda ya yi tawaye, to an yi daidai. Na? Ya yi me? Ina yi fata farko kenan. To ne game da ɗan nawasu ya kawo maka wadda hadisi, ya za ka ce wa shi? Ya ce ai kisan da aka yi ma Usaini an yi daidai, sai ya kawo ma wannan hadisa. Kai kuma kana son kare ka ce ai kai ba gobe bayan kisan da aka yi ma Usaini ba. Wanne? Eh. A ai su ba cewa suka yi ba da aljanna ba ne ba. Su abinda suka ce kisan da aka yi masa yayi daidai, wannan kuma in ya je ya shiga aljanna wannan wani abu ne. Shi wancan hadisin da ya kawo yana nuna cewa shi dan aljanna ne. A'a, shugaba na mulki ya yi to ya ce zai yaƙe shi, kuma 'yan Kufa sun ce za su mara mashi baya, har ba kai ne.
Wancan mawarkin da wannan sahabin Cewa ya ga manzon Allah ya zo da
Wanne?
Shi wannan hadisi amince bai inganta ba ko can na farko lokacin da muka karanta shi. Yanzu dai dan Nawasu in yazo ya ce maka to shi kisan da aka yi Usaini an yi daidai, saboda ai ya baro Makka ne, an zo duk an haɗa an mai Yazidi mu baya, sai aka zo Makka aka ce mu Usaini ka zo kai mu baya, sai ya ce mi sai gobe zan yi gaban mutane. Cikin dare kawai sai ya kama hanya ya tafi Makka, bai mu baya ba. Kawai abu na gaba sai aka ji Usaini ya taho, zai taho Kufa ya haɗu da mutanen Kufa sai ya ƙi Zidu. Yanzu wannan sai a ce ba raba kan mutane ya fito ba. To sai ya kawo maka wannan hadisin ya ce gashi kuma manzan Allah ya ce in kuna dunkule wuri guda wani ya zo na ƙoƙarin ya raba kanku, manzala ce uqtuluhu, ku kashe shi ka'inan man kana kowaye. Hadisi ne kuma sahihi, ina ce Muslim. Sai kawo maka wannan hadisin ya ce don haka Usaini ya fito zai raba kan mutane, manzala kuma ya ba da dama duk wanda ya fito zai raba kan mutane a kashe shi, sai aka kashe Usaini. Da aka kisan da aka yi ma Usaini da wannan hadisin ya zama daidai. Ya ce ma haka ya za ka kariya, za ka ce ba daidai ba ne ba.
Ya nuna cewa ba a ɗinke ɗin gaba ɗaya ba.
A za ka ce ba ɗinke ba.
To ai wasu sun yi
An taɓa ma ɗinkewa, an taɓa ɗinkewa ma kamar lokacin su Mu'awiya? A ba a taɓa ɗinkewa ba kamar lokacin su Mu'awiya.
Wasu sun gayyace shi.
A da haka shi an ɗinke lokacin, a ɗinke ake tsaf wuri guda.
Amma akwai wanda ba su yi mubaya ba suna Maka.
A yau duka mutum nawa ne yanzu an zo gari guda kowa ya mubaya, sai mutum biyu ba su yi mubaya ba, sai a ce ba a yi mubaya ba. A Makka fa daga Usaini sai Abdullahi dan Zubairu ne ba su yi mubaya ba. A Madina kai sai suka tafi Makka.
Kuma da yawa sun yi kan lalura.
A ba wani wanda ya kan lalura, ba wani wanda ya
Ai
Sun kashe Sayyidina Hussein ne ba dan ya hita dan raba kan musulmai ba, ai sun kashe shi ne da zalunci.
A'a, abin da muke cewa shi da ya fito, me ya fito yi? Eh?
Ya samu magoya baya.
To in ya samu magoya bayan nan, me za su yi ma gwamnati? Ba ta waye ba? A raba kai ko ba a raba kai ba? To a utila mazluman, amma abin da muke so mu ce, ya fito da wannan niyyar ko bai fito da wannan niyyar ba?
Su a wannan hadisin da
Yawwa, to ka ji amsa. Initially da ya fito ta waye ya fito, amma da ya je point ɗin wurin ya yi ruju'i, ya canza, sai ya koma yanzu ba tawaye ya fito ba, yanzu wani abu ne don ce musu ya yi. Da aka zo za a yi sulhu sai ce to ni yanzu ina da zaɓi ɗayan uku, ku bani guda ɗaya ko ku banni in koma gida. Kaga yayin ya sauka daga wancan ra'ayin nashi na farko. Ko kuma ku banni in je can wajen Yazidin in masa mubaya'a, kaga ba magana tawaye. Ko kuma ku banni in tai wani wuri in yi ribaɗi. Su kaga ya nuna cewa da ya zo Karbala, Usaini ya yi ya sauka daga ra'ayinsa na farko. Da haka yanzu shi ba ɗan tawaye ba ne ba, ya sauke niyyarsa ta raba kan mutane. Da haka hadisin bai ci shi ba. Kun gane? Ta haka za ka ce mana wasu. Da haka wannan sai ka ce ai Usaini ba ɗan tawaye ba ne ba, saboda ya canza shawara daga baya, don ga abin da ya ce da bakin shi, ko a ba shi dama ya koma gida, kaga ya fasa kenan. Ko ya tafi wurin Yazidu, ya fasa kenan. Ko ma a asanin ɗinsa wani responsibility a gwamnatin, ya je ya ma gwamnatin aiki. Mun gane? To za mu ga wannan amsar can gaba. To wannan ɗa'ifa ta farko kenan. Kaga wannan ɗa'ifa ba ma tare da su. A ɗa'ifatu saniya, sai group na biyu, ƙalu, su kuma suka ce huwal Imamu alladhi tajibbu da'atuhu. Shi Usaini fa shine shugaba wanda wajibi ne ma a zo a yi masa biyayya. Wa kana yajibu an yusallama ilayhi al-amru. Lokacin da ya fito ya ce yana nema, kamata a ce kawai da an tattara mulki an bashi. Da haka yanzu ba laifin su Yazidi ne da ba su bashi mulki ba, har sai ya fito ya ce zai kwata. Wanda ya kusa ko ba su waye ba su wanda magana ko wa huwa qaulu Shi'a, su ne magana yan Shi'a. Ka ji fa, Wai kawai ba shi ne shugaba. Da haka kawai yanzu ba magana a yi haɗa ba ne ba. Kamata ya ɗauko mulkin kawai a bashi. To sai ya fito nema da ba a bashi ba, sai kuma aka kashe shi. Kaga yanzu ba aka kashe kenan, an kashe shugaba. Wadda ya fiti saniya. To shi ɗan shi ya ce maka Usaini ne shugaba, ya za ka ce mashi? Ce shi ne imami, da haka shugaban ne ma aka kashe. Yawwa, sai ka ce wa mashi mubaya'a. Amma duk tarihin duniya ya hakaito cewa an mai zidi mubaya'a. To amma shi Usaini a ina aka yi mashi mubaya'a? Eh? So kaga bai zama shugaba tunda ba a mashi mubaya'a ba. Ayo, kuma wanda aka ga wata magana ce ta daban. Yanzu kuma sun tayi wani babi. Haka za su ce eh Allah ya naɗa shi. To kaga yanzu sai a koma kuma a magana kan ya sunanta, kan wilaya, a tabbatar da ita ko kuma kada a tabbatar da ita. To sai malam ya ce a da'ifatu salisa, sai group na uku, wa hum Ahlus sunnati, Allah ya sanya mu cikin su. Su ne Ahlus sunna wal jama'a. Qalu, zaka ji adalci na Ahlus sunna, sai suka ce qutila mazluman, tabbas an kashe Usaini akan zalunci, amma wa lam yakun mutawalliyan lil amri, amma fa ba shine kuma mai mulki ba. Ai lam yakun imaman, shine ba shine shugaba tunda ba masa mubaya'a ba. Wala qutila kharijiyan, ko ba kashe shi aka yi dan yayi tawaye wa dan tawaye ba ne ba. Bal qutila mazluman shahidan, sai dai an kashe shi a zalunci kuma yayi shahada. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallama, al-Hasan wal Husain sayyida shabab ahli jannati, da Hasan da Usaini su ne shugabannin matasa a aljanna. Shahidi ai yana shiga aljanna ko? To ga manzo Allah ya tabbatar ba zai shiga aljanna. To wannan shine adalci, kace eh tabbas an kashe shi akan zalunci. Kaga baka goyi bayan abin da aka yi na kisan shi ba kenan. Amma kuma shi ba shugaba ba ne, baka tare da shi a kenan. Sannan kuma shi ba dan tawaye ba ne, baka tare da nawasib kenan. To kaga wannan shine adalci na Ahlus sunna wal jamaa. Wa zalika annahu arada ar-ruju'a aw adh-dhahaba ila Yazid fi Sham, walakinnahum mana'uhu hatta yasta'sira li Ibn Ziyad. To sai malai ce ai an ce shi ba kharijiyan ba ne ba. To amma ba fitowa yayi ba, to shine sai ya kawo dalili. Wa zalika, abin da yasa aka ce Usaini ba dan tawaye ba ne ba, annahu arada rujua, ai akwai yayi nufin ya koma gida, aw zahaba ila Yazid, ko kuma ya tafi wajen Yazid a Sham, walakinnahum mana'uhu, sai dai su suka hana shi ya tafi. Kaga nan suka yi zalunci kenan. Hatta yasta'sira li Ibn Ziyad, har sai ya miƙa wuya ga Ibn Ziyad, shi kuma ya ce ba zai haka ba, sai suka kashe shi. Bid'atani mudathatani, mala ce bid'o'i biyu da aka kago, ko bidiyo biyu kagaggu wanda sanadiyar kisan Usaini aka same su. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ba da maqtalil Husain, bayan kashe Usaini, ahadasan nasu bid'ataini, mutane sun kago waɗansu bidiyoyi guda biyu. Al'ula, bid'a ta farko, bid'atul huzni wan nuhi ko wan nauhi yawma Ashura min al-ladami was-surakh wal-buka'i wal-adashi wa inshadil marafi wa ma yufdi ilayhi dhalika min sabbi as-salafi wa la'anatihim wa idkhal man la dhanba lahu ma'a zawil zunub hatta yasubbu ko hatta yasubba as-sabiquna al-awwaluna. Wa tuqra'u akhbaru masra'ihi allati kathirun minha kadhib wa kana qasdu man sanna bil qubur. Mala ya ce bid'a ta farko, wannan Ibn Taymiyya ne ke magana, ya ce shine bid'atul huzni, bid'ar bakin ciki, wan nauhi da kuka, yawma Ashura, a ranar Ashura. Bayan an kisan Usaini ne aka fara wannan, amma kafin kisan Usaini ba wani wanda ke taruwa ya wannan abin ranar Ashura. Minan laɗami, na marin fuska, Wasurafi, da ihu, wal buka'i, da kuka, wal adashi, da jin kishirwa. Wasu ranar 10 ga wata ba sa shan ruwa, saboda kuma mutum ba azumi yake ba, wai saboda shi ma Usaini an kashe shi yana jin kishirwa. To kai kashe ka za a yi? Kuma shi Usaini ya ga ruwan ne ya kisha, hana shi ruwan aka yi. To kai ga ruwa sai ka ce ba za ka sha ba. Shi Usaini a lokacin inda ya ga ruwan zai sha, to amma hana shi suka yi, ba su ba shi ba. Su sai zaman to yana jin kishirwa lokacin da aka kashe shi. To kai ga ruwa na available ko ina, sai ka ce ba za ka sha ba, wai kai ma don kamara ma Usaini baya. Hauka ne wannan. Sai kawai ga mutum ya ƙi shan ruwa, ya ta jin kishirwa, shi kuma ba azumi yake ba. Wa insharil marafi, da kuma rera waƙoƙi na nuna jimamin mutuwar Usaini. Su ne almarafi, waƙa wadda ke nuna jimamin mutuwa, waƙar da aka yi akan mutuwar wani, to ita ake ce ma almarafi. To da rera irin waɗannan waƙe-waƙen haka za ka ji an zo ana ta waƙe-waƙe, ai waƙa an kashe Usaini, ai waƙa an kashe wane ne, kawai ai ta cashewa kawai. To wa ma yufdi ilaihi zalika min sabbi salafi, sannan kuma gashi waɗannan abubuwa da aka lissafa baya, wa ma yufdi ilaihi, suna kaiwa zuwa ga sabbi salafi, zagin magabata, wa la'anatihim, da la'antarsu, a zagi Abubakar, a zagi Umar, a zagi Mu'awiya. Kaga duk me ya jawo wannan taron da aka haɗa na yi na Ashura? Shi ya jawo a yi wannan. Sai a ce ai kai ma bazidi, kai ma Yazidi ne. To kaga sai a shigar da wanda bai da laifi cikin masu laifi. Yanzu sunan gani suke kawan mu muna da hannu ma cikin kisan da aka yi ma Usaini, amma mu mai laifin mu, mu da ba ma a zamanin aka yi mu ba. To sai ga an ɗauki wanda bai da laifi sai a shigar da shi cikin masu laifi. Hatta ya subbu as-sabiquna al-awwaluna, har abin ya kai ga ana zagin as-sabiquna al-awwaluna, waɗanda suka fara shiga addinin musuluncin nan, Abubakar, a zagi Umar, a zagi Aisha, a zagi Khadija, a zagi Hafsa. Haka da su ne farkon shiga musuluncin nan. Wa tuqra'u akhbaru masra'ihi, sannan a zo ana karanta labarin yadda aka kashe shi, allati kathirun minha kadhibun, wanda mafi yawancin labarin da suke faɗa na ƙarya ne, ba na gaskiya ba ne ba. Wa kana qasdu man sanna zalika, to manufar wanda da ya kirkiro wannan bid'ar, ya kirkiro ta ne da wata manufa. Me manufar? Shine fatha babin fitna, dan ya buɗe ƙofar fitina a musulunci, wal furqati bainal umma, shi ma dan ya raba kan al'umma. Wa illa, in kawo ba wannan ce manufar ba, fa ma ma'ana an tu'ada hadhihi adh-dhakra fi kulli amin? Me yasa ya ake maimaita wannan abun na tunawa da mutuwar Usaini kowace shekara? Ma isalatid dima'i, tare da cewa a wajen wannan abun ana zubar da jina ne. A wajen irin waɗannan bukukuwan ana zubar da jini, ko ba haka ba? Domin inda aka ce an haɗu ga 'yan Shi'a ga 'yan sunna sun fito suna zagin sahabbai, aka sami 'yan sunnan da suke da ƙarfin hali sai su faɗa musu. To kaga kenan abin dama an ƙirƙiro shi ne don a dinga me, don a dinga faɗa, a dinga zubar da jinanin mutane. Kuma wannan tun can, tun lokacin da aka fara shi ɗin, an sha samun irin wannan incidents ɗin. 'Yan sunna su fito su ce ba su yadda ba, sai ya faɗa. Ai ba da za a yi mutane su fito suna zagin sahabbai, a ce kuma ga ahalin sunna masu imani sa musu ido. So sai ga an yi fada, sai ga an yi fada. To kaga, amma in an ga an yi fada bana, ba zai sun yawa a ce shekara mai zuwa ba za a yi. Tun suna zagaya a Najeriya ba su zagin kowa, har sun fito sun fara zagin. Live za ka ji ana zagin Aisha, a zagi Abubakar, a zagi Umar, a zagi Mu'awiya. Kuma da baku wannan zagayen da a zage ku, don za su ce duk wanda bai zo wajen wannan zagayen ba shi ma ya shiga cikin Yazidawa.
Shi ma mutanen Yazidi ne, don suna cewa Yazidi har yanzu bai mutu ba, akwai sauran Yazidawa a bayan ƙasa. To duk wanda bai je wannan zagayen ba, shi ma ya zama Yazidu. To sai biɗa ta biyu, asaniya, shine bid'atul farhi was-sururi wa tawzi'ul halwa wa tawsi'ati ala al-ahli yawma maqtal Husayn. Biɗa ta biyu ita ce bid'atul farhi, biɗar nuna farin ciki. Kun ga ta zama kishiyar wancan. Su baƙin ciki suke, su kuma waɗannan sun ce bari mai farin ciki. To shi ma yin farin ciki ranar Ashura biɗa ne. Wasururi, da yin farin ciki, wa tawzi'ul halwa, da raba alawa. A can da alawa sai ga ana ta raba alawa. Kun gane? Ko a nan ƙasar ai kun ga irin wannan abin ya zo mana nan. Da sai ga ana raban kuɗi, ai shine wannan shara da ake yi. Shara ake ce mata ko? Sai ka je wajen wani ne ake zuwa a ji kuɗi ka wajen kaka, sai ana ba da shara. Sannan za a zo da daddare a yi wasa da wuta, sannan za a yi cika ciki. Za a ga rana an maida ta wata rana ta farin ciki. To duk ɓurɓushin wancan abu, waccan biɗa ne a lokacin ta zo ƙasar nan ake ta yi, sai da aka yi karatu sai ake faɗar cewa waɗannan abubuwan duk biɗa ne. To su kuma wannan sa ɗin, su kuma sai ya zamanto suna nuna farin ciki, a dinga raba alawa, wa tausi'ati alal ahli, a daren kuma ya zamanto an yalwata ma iyali, an yi abincin da ba irin shi ake saba yi a gida ba, a yalwata ma iyali yawma maqtalil Husain, ranar kisan Usaini. To ita ma wannan biɗa ce wadda aka kago a wannan lokacin bayan kashe Usaini. Kuma wanda suka kago wannan su ne 'yan nawasib ɗin can, su suka ƙirƙiro waɗannan, su ma suka yi hadisai na ƙarya suka raba don su goyi bayan bid'arsu. Sai ya zamanto a ce in ranar Ashura ta zo ka yalwata ma iyalinka, Allah zai yalwata maka tsawon wannan shekarai. To sai ga da a ƙasar Hausa kowane gida an yi abinci da dare, sai a ce yau me ake? Ana cika ciki. Sai yara su ta cika cikinsu, su ta cin tuwo, su cika cikinsu dam. Saboda mai? Saboda ranar cika ciki ce. Wakalatul Kufa biha qaumin min almuntasirina li alil bait, wa kana ra'suhum al-Muktaru ibn Abi Ubaid al-Mutanabbi'u al-Kazzab, wa qaumun al-mubghidina li alil bait, wa minhum al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Wala turaddu al-bid'atu bil bid'ati, bal turaddu bi iqamati sunnati annabi sallallahu alaihi wasallama almuwafiqati liqawlihi ta'ala alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai malai yake cewa wakalatul Kufa, ita ƙasar Kufa ya kasance biha a cikin ta qaumun, akwai waɗansu mutane minal muntasirina li ahlil bait, wanda su suna goyon bayan Ahlul Baiti, suna goyon bayan su Usaini. Wa kana ra'asuhum, shugabansu a wannan lokacin, al-Muktaru ibn Abi Ubaid, shine Muktar ibn Abi Ubaid al-Mutanabbi'u, wanda ya taɓa da'awar annabtaka ta ƙarya, al-Kazzab, wanda yake maƙaryaci. To wannan su ne ɓangaren Ahlul Baiti, su ne magoya bayan Ahlul Baiti. To da suke goyon bayan su sai suka ƙirƙiro da bidiyoyi, mun gane? To su kuma wanda ba su ba, a ƙoƙarin da suke nasi masa raddi, su ma sai suka ƙirƙiro da waɗansu bidiyoyin, kun gane? Sai suka ƙirƙiro da waɗansu bidiyoyin, shine wa ƙaumin, sai ɗayan ɓangaren almubgidina li ahlil baiti, su kuma jin haushin Ahlul Baiti suke ji. Me ya jawo musu? Tunda waɗancan suna son su, mu bari mu ji haushin su, mun gane? Wa minhum, to a cikin wannan tawagar akwai Alhajjaj ibn Yusuf as-Saqafi. To sai mala ya ce wala turaddul bid'atu bil biɗa. Sun yi kuskure su waɗannan, dan ba a mai da biɗa da biɗa. In dan biɗa yana biɗa, dan ka mai da martani kai sai ma ka yi biɗa ka, ba haka ake yi ba. Ba a yin raddin biɗa da biɗa, sai dai ni ana raddinta ne, bal turaddu bi iqamati sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana mayar da biɗa ne da tsayar da sunna ta annabi sallallahu, da sunna ake mai da biɗa, amma ba a mai da biɗa da biɗa, mun gane? Ko dan biɗa yana biɗa shi da kayan masa magana sai ce ai kai ma kana kaza.
Ba a yin haka. Yanzu ka ce ma wani maulidi bid'a ne, to sai kawai ka ji ya ce to ai kai ma kana musabaka. Ba haka ya kamata ya ce ba. Yanzu shi ma ya maido bid'a da bid'a ke da misali in musabakar bid'a ce, ai da ka ce masa maulidi bid'a ce, to kare kawo wata magana kuma ya bari sai an gama maganar maulidi. Kun gane? An gama da ita, to sai ce to kai ma kana kaza. Yanzu an gama da maulidi, to kai ma kana kaza. Amma ana maganar maulidi, ka zo ka ce ai kuma kuna sa lasfika a masallaci, kuma kuna hawa mota, kuma kuna kunna fanka, ai shi ma bid'a ne, manzon Allah bai yi ba. To kaga ba a munazara haka, ba a yin haka. A in ka ce kaza bid'a ne, za ka yi raddi, to sai ka zo kai da sunna. To shi yasa malam ya ce ba a mai da bid'a da bid'a. Duk wanda kaga waɗansu mutane na bid'a, ƙoƙarin ka mai da musu martani sai kai wata bid'a kai ma, to kun zama ɗaya kenan. Shi yasa lokacin da waɗancan suka fito su suna baƙin ciki an kashe Usaini, waɗannan su sai suka ce mu kuma bari mu ƙirƙiro farin ciki an kashe Usaini. Kaga su duka sai suka yi sai suka yi kuskure. To me ke daidai? Abin da ke daidai shine a tsaya mu sunna, wadda ita sunna ɗin nan ta yi daidai da faɗin abin da Allah ya ce, alladina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai a ce a koma ma Allah a gami Allah ya ce. Shi yasa su ahli sunna ba sa bakin ciki a ranar Ashura, kuma ba sa farin ciki a ranar Ashura. Me suke yi? Su azumi ma suke yi. Shine azumin Ashura ɗin ko za su yi azumi 9 ga wata, sannan su yi azumi 10 ga wata. Shine abin da ahli sunna suke. In wani ya zo yana bakin ciki, to shi ahli sunna bai bakin ciki ranar. In wani yana farin ciki, shi ba farin ciki yake. Su ranar kamar kowace rana take. Sai dai in abin bakin ciki ya faɗo maka ranar, sai ka yi bakin ciki ba dan ranar Ashura ba, dan abin da ya same ka na bakin ciki a wannan ranar. In abin farin ciki ya faɗo maka a ranar, babu laifi kana iya farin ciki ba dan ranar Ashura ba, sai dai dan kai ga abin da ya same ka na farin ciki, jaza, ya halatta. To wannan su ne bidiyoyi guda biyu wanda sun samo asali ne a musulunci bayan kisan da aka yi ma Usaini. Kuma kowane ɓangaren nan zai ce maka abin da yake shi ne daidai kuma shi ne ma addini. To sai Ibn Taymiyya yake cewa waɗannan bidiyoyin da ka kalle su, me ya sanya, me ya manufar ƙirƙiro su? Kawai an ƙirƙiro su ne don a dinga haɗa kan musulmai, ana raba kan musulmai. Shi ya sanya har yanzu haka ake tafiya. Su yan Shi'a sun ja baya, su sun ce bakin ciki suke. To mu ɗin da ba ma bakin ciki, sai su yi mana ƙage, sai su ce mu kuma farin ciki muke. Kuma duk inda za a yi muzahara ta Shi'a, inda za a fito a zagaya sai abin da suke yi, to inda akwai ahalin sunna na ƙwarai a wurin, in ba a sannu ba sai an samu clash, sai an samu clash. Shi ya sanya dole sai a Katsina duk shekara in ta zo za a ta lallashin mutane, ku yi haƙuri ku ƙyale su, tunda mu ba hukuma ba ne, ba za a ce a ɗauki hannu ba, za a ce a ɗauki doka a hannu ba. Amma duk shekara ta Allah da Muharram ta zo, sai mu rubuta ma gwamnati da jami'an tsaro da kowa cewa mutanen nan za su yi zagayensu, kuma a zagayensu suna zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma sahabbai ba mu da wani ɗan adam a bayan ƙasa wanda ya kai su bayan annabin Allah. To za zo suna zagin su, ba za mu ɗauki doka a hannunmu ba, amma dai ku ne masu doka, muna sanar da ku cewa ku yi abin da za ku iya yi ku hana su. In ba ku hana ba, ku Allah zai tambaya. To sai a aika musu a haka. Waɗansu za su ce a zo a zauna a yi shawara, to ya za a yi, ya za a yi da sauransu. Waɗansu kuma almuhim dai an yi abin da za a yi. Da in ka ban mutane haka nan, to faɗa za a yi. Tun da ai da a muzaharar da suke yi suna biyowa ta wajen masallacin Ƙofar Ƙaura. Akwai shekarar da matasa suka fito suka ce to bana sai dai duk abin da za a yi, amma ba wanda zai zo ya biyo ta wajen masallacin nan yana zagin sahabbai. To shine jami'an tsaro suka shigo, sai aka yi musawama, sai aka ce to idan sun fito ta round din National su shigo sabon layi. Amma da an suka fito daga masallacin Juma'a, miƙowa suke, sai shigo ta kwana masallacin Ƙofar Ƙaura, sai su tawo ta sabuwar kasuwa ɗin nan, sai su dawo nan yau madacin 'yan nono, sai su bi layin titin Ƙero ɗin nan mai kwalta. To daga nan kuma sai su bi ta can wajen stadium, sai su zagaya, sai su dawo masallacin Juma'a. Da haka suke zagaya. To wata shekara da aka abin ga aka ce a to gaskiya ba za a yadda ba. To shine sai suka yanke wannan wurin. Yanzu da sun zo round ɗin National sai su dawo ta sabon layi.
Sai su koma masallacin Juma'a. To kowannen suka yi za a iya samun rikici. Ka zo na ɗaya dai, kai ka zo kare hanya, ka ce ba mai wucewa. Ita kuma hanya ba ta kowa ce, hanya ba ta 'yan Shi'a ba ce ba, ta kowa ce. To sai ka ce ba mai amfani da ita sai kai ka gama abin da kake. Kaga tun daga nan kayi mi ka tsokali faɗa. Kuma kai baka je ka nemi izini ba, baka je wajen hukuma ka ce zan yi abu kaza ba, don haka a bani aran hanya daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, baka nemi izini ba. To kaga nan rikici dole a samu rikici. Ko abin da ya faru a Zariya me ya jawo? Ba shine ba abin da ya jawo? Suka zo suka riya hanya, suka ce ba wanda zai wuce, kuma su ba a san suna abinsu ba. To shi ya sanya wannan abin a waɗanda duk suka ƙirƙiro shi, ko masu wane ne, manufar shi ne a dinga faɗa duk shekara. Aka daɗa ka ƙara a dinga faɗa duk shekara, saboda duk inda za a yi muzahara Ashura, to dole sai ta harzuka waɗansu mutane. To abu ne mai sauƙi kuma sai a iya samun faɗa. To sai ga duk shekara sai an yi wani ɗan ƙware-ƙwaryen faɗa tsakanin musulmai ko 'yan sunna da kuma su 'yan Shi'a. Tunda su wanda ke waje, shi fa yanzu wanda ke wajen addinin Musulunci, shi in ya ga ɗan Shi'a kallon musulmi yake mashi. Kai da ke cikin musuluncin, kai ne kake kallon shi ba musulmi ba ne ba. Shi ya sanya wannan Yakubu shugaban da na ce tuba ya musulunta ya dawo addinin Musulunci, sai wani ya ce to wai shi ya zuwa da addini yake? Ya ce shi za ka tambaya, ka je ka tambaye shi ka ce wani addini yake. In kuma bai iya baka amsa, ka je ka ɗauko ƙasar ɗin shi wanda ya ce Shi'a addini ne daban, Musulunci kuma addini ne daban. To in ya ce yanzu Shi'a yake, tunda ya raba a nan ya ce Musulunci daban, Shi'a daban, to cewa aka yi musulunta yanzu. Da haka shi ya fi kowa sanin addinin da yake. Ya shi ya zo ya ce Shi'a addini ne daban, Musulunci kuma addini ne daban. Kuma da ya zo ya hida haka kowa ya ci, tunda an yi rikodin. To sai yanzu ya zo ce shi ɗan Shi'a ne, kaga ya fita daga Musulunci kenan. To sai aka ce ya musulunta ya dawo. To sai ya ce wani addini yake? Sai ya ce shi za ka tambaya, shi za ka tambaya kowane addini yake. Allah ya shirya da mu. To a nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Dan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi matsayin Ahlus Sunna akan shi Yazidu. Yanzu ne mun ji matsayin Ahlus Sunna akan waɗanda suka kashe ainihin Sayyidina Usaini. To me matsayinsu kuma akan Yazidu, wanda a lokacin shine shugaba, wanda ake cewa su ne suka ba da umarnin a kashe Sayyidina Usaini? Me matsayin mu akan su? Insha Allah ta'ala nan za mu tashi. Allah ina ganin a nan za mu dakata. Idan Allah kai mu sati mai zuwa, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu ladai. Kurakuran da muka yi kuma, Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا.
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Triangle, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.